To, a baya ga malam kayi zargin cewa su sun so su tunzura jama'a ne su ɗauki doka a hannu.
Kwarai kuwa.
To, ya za a yi hukumomi da kuma masu kiyaye doka su wannan?
To, in zan baka kawai, zan baka wato makoma guda ɗaya, abinda kuke kira reference. Ka je ka tuntuɓa rana ta uku wadda daga ita washe gari ko washe garin washe gari aka kama Malam Jabbar. Ka je ka nemi CD, in baka da shi zan tura maka shi. Da Ganduje da first mark a bakinsa yake cewa ana kallon mutum yana ƙasaita, yana bunƙasa, yana yin shiga. Ƙarshen point ɗin yake cewa su mutanen Kano su ne ya kamata su ɗauki matakin wanda ya zagi annabinsu. Zan kawo maka kaci. A duniya Ganduje yake faɗan mutanen Kano su ɗauki doka mataki akan wanda ya zagi annabinsu. To, wani mataki ne? Matakin wanda ya zagi annabi a kisa ne ko? To, in baka da shi zan turo maka. Saboda magana cewa wanda suke sa, a'a, ba ai maganar Kano kake yi ba, maganar inda yan adam suke ba. Muna nufin 'yan adam suke shugabanci. A inda 'yan adam ke shugabanci shine inda lamari na ɗaya a wurin su doka. In kwa da doka a ƙasar nan, ai yanzu kafi kowa sani. Ɗauki mota yanzu da muke hirar nan, bayan mata yi ba, tafi Abuja. Na san sai ka yi tunani ɗari, eh ko a'a, ko ka ce za ka tafi hanyar Birnin Gwari. To, ai sakamakon irin shugabancin da muke da shi, in 'yan adam ne ke shugabantar mu, waɗanda suka san doka, suka san mutuncin doka, ga sakamako muna gani. Wannan dai shine.
To, yanzu bayan duk an gama wannan ɗan doguwar shari'a, an zauna, kowa ya gabatar da shaidu da kuma duka ba ne, yanzu ina aka kwana?
Eh, alkali yana gaya wa mutanensa, na gaya muku shi Allah ya masa wata kyakkyawar baiwa cewa shi ta bezaro ne. Ban sani ba ko ka san ma'anar ta bezaro. Bai da kame, wato extrovert ne, bai da kamewa, bai da nutsuwa, lunatic ne. Shi yake gaya wa wasu daga ɓangaren abokansa cewa wannan wata na sama mai zuwa, ko ya an yadda ko ba a yadda ba, zai yanke wa Malam Abdul Jabbari hukunci. To, a nan dama mu shine maganar da muka zira ido. Kamar yanzu da kaɗa kaɗa da ka tambaya ko ka ce ya muke duban lamuran, yadda muke duban lamuran, babu wani numfashi da alƙali Ibrahim Yola ya da bamu da documents ɗin sha a ci. Babu ranar da ya zauna tun daga ranar da yake dakawa Malam Abdul Jabbari tsawa, ka san a zama na farko har nema kamar ya doke shi. Daga baya ne masu hankali suka ja hankalinsa cewa ka nuna cewa kana da wata ƙiyayya tsakaninka da wannan mutum, ai shari'a za ta samu tasgaro. Shine ka ga daga baya yana wani camouflaging, yana wani behaving cewa yana kyautatawa, har kuma yau da Malam Jabbar yake ganin kamar dan Allah ne, shawara aka bashi. So excuse me, saboda ka duk abin da yake yi muna bi. Yanzu abin da muke zura ido shine mu gani wacce doka zai yi wa Malam Abdul Jabbar hukunci da ita. Na farko dai, it is a record cewa zama na uku ɓangaren masu shigar da ƙara sun ce sun yi apply, suna so ya ba su dama su janye wannan ƙara daga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa taka dokar ƙasa. Ya karɓi wannan takarda, ya yi ba su amsa, bai bar ba. Duniya ta san ya karɓa. Kar ka yi mamaki, kuma duniya na da document ɗin. Kana da kuɗi, ba abin da ba za a yi maka ba a registry na kotu. Ka fahimta ko? To, ya karɓi wannan application cewa su da kansu sun yadda ba zagin annabi aka yi ba, za a janye. To, yanzu wani hukuncin zai yi? Sannan in dokar ƙasa ya taka, baki ɗayan shekara ɗayan nan babu a inda aka tattauna wata kalma cewa ga inda Abdul Jabbar ya taka dokar ƙasa. Ko kun ji lauyoyin gwamnati su kawo? Saboda haka muna sauraro duk rashin kunyarsa, duk rashin mutuncinsa, duk ɗan akuyancinsa, muna jira mu ga wace dokar zai yanke. Ai takardu na hannun jama'a, ba ku sani ba, suna hannun 'yan jaridu, suna hannun human rights commissions, independents da na gwamnati. Muna zira masa ido. Shi yasa na ce muku shashashu ne a cikin magana.
To, ai lauyan shi Sheikh Abdul Jabbar ya ɗaukaka.
Har ya kai magana.
Eh, to yanzu ba gashi Karibu ya tafi Abuja ya tare ba?
Malam, wannan shi ma kuma ita ma wani.
Eh? Ƙwarai ko, yana Abuja. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, yau da nake muku magana Karibu na Abuja, yana bin manya, ya haɗu da alƙali, kar a yi entertaining, kar a yi favoring na wannan appeal na alƙali Ɗalha. Kuma akwai maganganu, shi Ɗalhan kansa yanzu yana cikin bala'i, an raba shi da wato abokan harkokinsa. Mun gane ko? Ga su nan dai an je an karya ƙofar gidansa, an shiga rayuwarsa. Yanzu Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. Shi da kan kansa babu mamaki yanzu Allah kaɗai ya san ya yake ci. So amma abin da yake da daɗi shine Allah baya shafe aya sai ya kawo madadinta. So da ka ya shafa Sarabiu wanda suka so a take a kashe Malam Jabbar, ya kawo su munafukan lauyoyi. Allah ya share su ya kawo su, Allah ya share su ya kawo su. Yau ga Ɗala, in Ɗala ya tafi Allah zai kawo, tun da ai junudin Allah masu yawa ne, shi kaɗai ya san su, Allah zai kawo su.
To gafata malam, a ƙarshe yanzu wannan dambarwa da ake ta Sheikh Abdul Jabbar, wani abu kake gani ya kamata a yi don ya zama cewar an kawo ƙarshen ta?
Magana ta zo ƙarshe.
Eh, wai an gama shari'ar, an yanke hukunci, an yi komai ba tare da abin da ake gudu zai
To shi ya isa yanke? Shi ya da wace doka zai yanke? Muna zaune ne a garin gaba gaba inda duk tumaki ne, koko inda duk aladu ne, koko inda duk akuyoyi ne? Da wace dokar zai ta magana da Dole inda da so da ba sa son su, inda abin yake haka zai dawo.
Wace shawara za ka ba su?
Dole Abdul Jabbar ya sami kansa, dole ya koma gida. Mu kuma yanzu ba ma wani wannan mun san an gama da shi, wannan dole ne. Mu abin da yake gaban mu shine kowane mutum jabberi mara mutunci za mu ɗau mataki a kansa, ya cire hannunsa akan duk wani abu da ya shafa Abdul Jabbar. Mu yanzu shine yake gaba wannan magana ai mun.